السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الأخيار. Yan uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel tamu mai albarka ta Alwahada African TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kuka sani, wannan channel tana kawo muku bayanai ne da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa gami da faɗakarwa. Kamar yadda muka saba, mukan ɗauki wato 'ya'yan itatuwa ko kuma wato a tsirrai masu daraja mu maku bayani a kansu da yadda ake sarrafa su wajen magance wato lalurori daban-daban a jikin ɗan adam. To a yau da idan Allah za mu kawo muku amfanin gabaruwa. Gabaruwa yana da fa'idoji masu yawan gaske, sai dai iya iliminka da bincikenka ya gano ma cewa ana iya amfani da shi wajen maganin abu kaza, amma fa'idan shi yana da yawa. Allah subhanahu wataala bisa rahamansa da jinƙansa da falalansa ga ɗan adam sai ya sanya abubuwa da suke kusa da su suna da amfanin da ɗan adam zai iya sarrafa shi ya magance matsaloli da dama da suka shafi lafiyarsa. Wato daga cikin amfanin gabaruwa shine ana magunguna da yawa da shi. Daga ciki ana iya sarrafa gabaruwa wajen maganin ƙwalsa, wanda in kun biyo mu cikin bidiyo za mu muku bayanin yadda ake sarrafa wannan. Sannan ana amfani da bagaruwa wajen tsaida jini. Idan jini na zuba, ana amfani da shi wajen wato tsaida jini. Ana amfani da bagaruwa wajen cin ruwa. Idan mutum na da irin ciwon nan na cin ruwa, akan yi amfani da gabaruwa a samu lafiya daga wannan lalura. Daga cikin fa'idojin gabaruwa, ana maganin ciwon haƙori da shi. Shi wannan gabaruwa ɗin ana amfani da shi a magance ciwon haƙori. Haka wato abin da ya shafi laluran tsutsan ciki, waɗanda suke fama da tsutsan ciki, ana amfani da gabaruwa a magance wannan matsala ta tsutsan ciki. Sannan har wa yau irin ƙurarraji da suke fitowa a jikin ɗan adam ko ciwo da suke fitowa, ana amfani da gabaruwa a magance wannan matsala. Har wa yau daga cikin fa'idojinta, idan mutum na gudawa ko yaro na zawo ko wani makamancin haka, ana amfani da bagaruwa a magance wannan matsala. Kamar yadda na faɗa, amfanin na da yawa fa. Ciwon ɗan kankarai ma ana yin amfani da bagaruwa a magance wannan matsala ɗin. Bari mu fara da cutan ulcer. Cutan ulcer yana daga cikin cututtuka da suke addaban jama'a. Wani ma sai ya je asibiti a auna a ce ba a san me yake damunsa. Wani ya ta shan magani ya aza ciwo daban, alhali ulcer ne yake damunsa. Da yake muna da wato ulcer nau'o'i daban-daban. To idan kana fama da ciwon ulcer, ita kanta kaɗai gabaruwan, wato wannan 'ya'yan da 'ya'yan cikin da abin da yake ɗauke da 'ya'yan gaba ɗaya ake dakawa su zama gari. Idan suka zama gari, sai ya kasance ana iya sha shi kaɗai da zuma. Sannan kuma idan da za ka haɗa da 'ya'yan kalgo, shi ma 'ya'yan kalgon da 'ya'yan cikin da ɓawon da ya riƙe 'ya'yan cikin duk a haɗa a kirɓa. Sannan a kirɓa shi gabaruwan, 'ya'yansa da abin da ke ciki duka a kirɓa, kowanne a mai da shi gari ya laushi. Sai a ɗebo wannan cokali 3, wannan cokali 3 misali, sai a riƙa ɗiban, a motsa shi sosai, a riƙa ɗiba ana sha cikin wato madara na ruwa ko na gari ma in babu halin na ruwa ɗin. Da izinin Allah, in dai kana sha da safe, kana sha da rana, kana sha da yamma, ulcer sai ka rabu da shi. Wannan mujarrabin ne, ba ma haufi a kai, insha Allahu azim. Ana iya jarabtawa, mun ba mutane da dama su ji. Saboda haka al'ummar musulmi kuma za ku iya amfani da wannan gabaruwa a samu lafiya daga ulcer. Har wa yau idan mutum na da ciwon haƙori, daidai inda yake yayi rami ɗin, idan mai rami ne, ana ɗiban garin gabaruwa a sa a wurin, da izinin Allah za a warke. Wani daga cikin sirrin gabaruwa, yana maganin koda cutan daji.
Har wa yau, idan akwai matsala da ya shafi wato zuban jini, ana ɗiban garin gabaruwa a sa inda jinin ke zuba, da izinin Allah zai tsaya. Kamar yadda na bayani, cin ruwa kuma, inda ruwan ya ci nan za a riƙa ɗiban gabaruwa ana sawa, shi ma za a samu lafiya. Tsutsan ciki kuwa, idan aka ɗibi garin gabaruwa aka zuba shi cikin ruwan zafi aka dafa aka sa zuma aka sha, mai tsutsan ciki zai samu lafiya. Har wa yau, idan mutum yana fama da ƙurarraji a jikinsa, idan aka ɗibi gabaruwa ɗin aka sa a ƙurarraji da ke jikinsa, to da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala ƙurarrajin zai bushe kuma za a samu lafiya. Wanda yake fama da ɗan kankare, 'ya'yan cikin gabaruwan, an fahimta, shi za a daddaka, ba ɓawon da ya riƙe 'ya'yan ba, shi wannan 'ya'yan cikin za a daddaka. Bayan an daka shi ya daku ya zama gari, sai a nemi lalli a haɗa kaɗan, sai a ɗaura wannan ɗan kankare ɗin, a samu tsumma sai a sa lallin nan da wannan 'ya'yan gabaruwan a ɗaure. Da izinin Allah shi ma in bai yi ruwa ba zai bushe, in ko ya yi ruwa shi ma zai bushe da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala. A duk waɗannan na daga cikin. Sannan mata da suke fama da ciwon sanyi, infection, za mu ga cewa cututtukan sanyi na infection, wato unitary, UIT ne ko STD ne da sauran duk nau'ikan ciwon sanyi, ana haɗa gabaruwa da wasu tsirrai ɗin waɗanda yanzu lokaci ba zai ba mu dama mu kawo ba. Sai dai alhamdulillah, idan ka mana subscribe ka danna mana alaman ƙararrawa, to duk shirin da muka yi zaka ji. A nan gaba za mu kawo muku yadda ake sarrafa gabaruwa wajen maganin da ya shafi ciwon sanyi na mata da nau'o'insu. Insha Allah ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka ta Alwahada African TV domin samun kyawawan shirye-shiryen masu ilimtarwa. Kuma abin da zai baku dama ku riƙa samun shirye-shirye, za ku ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, idan ba ku yi ba kenan. Idan ku yi ko za ku gan shi normal, ba wani jan rubutu. Daga ƙasan wannan bidiyo wajen title, sai ku danna alamar subscribe ɗin nan, sai ku danna kuma alamar ƙararrawa. Wannan zai sa ku riƙa samun bidiyo. Sannan kar ku manta abin da ya fi komai muhimmanci. Da yawa na sani ana kiran mu a yi ta mana addu'a cewa ana jin daɗin magungunan. To babban abin da za a ƙarfafa mu a kai shine ka duba daga wajen bidiyon nan, za ga inda aka sa like, ka danna mana like. Su YouTube suna ganin like, in like yayi yawa suna pushing bidiyo sauran jama'a su gani su amfana. Mu kuma kuna ƙarfafa mu, don muka ga like yayi yawa ya nuna kuna son shirin mu kenan. Sannan waɗanda suke neman ƙarin bayani ko suke da tambaya, lokacin da ake mana tambaya ko ƙarin bayani shine daga ƙarfe 9 na safe zuwa 4 na yamma. Idan ka mana tambaya ko ƙarin bayani da daddare ko bayan wannan lokacin, idan ka gama mu amsa ma ba, to kai haƙuri, daga gare ka ne, saboda mun riga mun ba da lokaci. Sannan tambaya da za a mana ko ƙarin bayani da ake nema ya zama akan abin da muka yi magana a kai, ko a wannan bidiyon ko a wasu bidiyoyinmu. Idan ka ɗauko bayanin da wani ya yi a wani channel ko wani magana na wani ka ce kana mana tambaya a kansa, a kaga ai kaman bai yi ba hakan. Me yasa bai yi ba? Saboda ai shi ba mu san sirrin da yake da shi da sirrin da ya bayani ba. Yanzu ka zo sirrin da Allah ya ba wani ka ce za ka tambayi wani daban ya ma bayani, ai ba zai yi ba. Kowa akwai irin yadda Allah ya lamtar da shi, akwai yadda kuma yake da tajaraba akan abubuwa. Saboda haka dan Allah duk wanda zai mana tambaya, mana tambaya akan abin da muka yi magana akai. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu. Mun gode. Wassalamu.